Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shirye da yake kawo muku abubuwa wanda suka inganci rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu a WhatsApp, mutanen Najeriya, domin ba za a samu kira ba, domin ba a samun mu kai tsaye wani lokaci saboda aiki da kuma yanayin kiran tsakanin Najeriya da Nijar. Akwai masu gidan rana, akwai charges da yawa, kai za a caje ka daga Najeriya maɗuɗai, ni ma haka, saboda yanayi. Saboda haka shi yasa muka ce duk wanda yake da magana da mu ya tura mana sako ta WhatsApp a wannan lambar da muke da ita ta Najeriya. Dama wasu suna da ita kuma sun sani. Alhamdulillah, wanda suke kuma ƙasa na Nijar inda muke, ga lambar waya nan ta Nijar wadda za a tuntuɓe mu kai tsaye domin samun ƙarin bayani da wasu abubuwa da za a iya tambayar mu insha Allah. Muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana ƙoshin lafiya. Bayani ne zan yi akan magani. Maganin kuma mun sha faɗarsa, to sai dai yanayin tambayoyi sun yi yawa a kan shi, shi yasa domin a ta sabuntawan ko kuma a faɗi yadda za a yi ba wai illa ba ne. ‘Yan uwanmu mata su ne suke da wannan matsalolin. Akwai tsatsagewar gaba, akwai zafin gaba, akwai tusar gaba, akwai tusar gaba su ce fitar iska a gaba, akwai ƙurajen gaba, akwai ƙaiƙayin gaba, akwai warin gaba, akwai buɗewar gaba. Waɗannan abubuwan da na lissafa, sai ki saurara da kyau, ki amfani da wannan abin da zan faɗa. Insha Allahu rabbi, in dai kika daure kika ci gaba da amfani da shi, ba wai bari zaki ba, wai wannan haɗin ba a cewa a yi wata ɗaya ko sati ɗaya, za ki ci gaba da yi ne sai waɗannan matsaloli ko wasu daga cikinsu da na ambata sun kau, to sai ki bari. Abu na farko. Abu na biyu, muna jan hankalin mata, maganar yin tsarki da ruwan sanyi, don Allah ku bari, ku haƙura da yin tsarki da ruwan sanyi kwata-kwata, a riƙa yi da ruwan ɗumi. Ki ce mai gidanki da Allah ya siyo miki flas, ko kuma kina da butarki mai kyau kina ajiye ta a ban ɗaki, in ma ba ban ɗaki na ciki ba ne na zamani, ki aje kayarki a cikin ɗaki. Wannan buta kawai ta shiga bayi tsarki ce, ya zamanto kina sa ruwan zafinki a ciki, zai daɗe bai salamce ba, ba wai sai mai zafi raurau ba, a'a, amma ruwan sanyi ku yi haƙuri da tsarki da ruwan sanyi, shine za ku samu zaman lafiya, za ku samu natsuwa da waɗannan abubuwa da suke damun ku duk za su kawo insha. Amma in dai kina amfani da tsarki da ruwan sanyi ko kin yi irin waɗannan abubuwan da muke, ba lallai ki samu abin da kike so ba. Abubuwa guda uku ne za ku haɗa, ku tafasa, ku riƙa tsarki da shi. A cikin waɗannan abubuwa da na lissafa, na farko akwai garin bagaruwa ko ita kanta bagaruwar, duk wadda kika samu. Na biyu akwai garin kanumfari. Na uku akwai garin ganye, ko ganyen ko garin, wato garin ganyen magarya, yes, ko garin magarya ko ganyen magarya, ko garin wannan wa na kira shi bagaruwa ko bagaruwar, sannan sai garin kanumfari. Waɗannan abubuwa guda uku su za ki samu. Yadda za ki haɗa shi ne, in gari ne na bagaruwa za ki iya ɗibar cokali ɗaya babba. In gari ne na magarya za ki iya ɗibar cokali biyu. Idan kanumfari ne za ki iya sa ƙaramin cokali. To wannan haɗin da na faɗa shi ne za ki sa ruwa lita 2, ruwa lita 2, fiye wata guda 6, sai ki tafasa shi. In kin tafasa shi ya tafasu, sai ki tace. In kika tace sai ki samu gurin mazubi ki zuba.
So idan kika zuba, sai ya zamanto in za ki amfani da shi sai kin ɗinɗima, domin ana son a yi amfani da shi ne da ɗumi. Kun san na ce muku a daina tsarki da ruwan sanyi. To haka wannan in za ki amfani da shi sai kin ɗinɗima, sai ki riƙa tsarki da shi. Haka za ki ci gaba da yi har ya ƙare. To insha Allahu rabbi, duk yadda waɗannan abubuwa da lissafa suka kai matuƙa a cikin jikinki, tusar gaba, buɗewar gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, warin gaba, tsatsagewar gaba, Allah da za a neme su a rasa. To Allah ya sa ku gwada. In kun gwada kuma kun ga yayi, ku sanar da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.